أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من رأى الله بعين وصورة محمد بن عبد الله وآمنة أبو الفاطمة والقاسم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، على رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن جراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الختم الكون أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة صاحب الشريعة ولاية غوث الأغواسي نبراس القلوب أبو إسحاق باي إبراهيم نياس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيه صاحب أسرار رسول الله في الظاهر والباطن أبو الكنسوس وأم الخير الكايفيدة الشيخ محمد الحارث الجسوي. نسأل الله العفو والنعمة والسداد واللطف بجاه رسول الله. القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: أزور رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمال كل يوسف. القائل: علقت به والناس في سنة القرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردة. القائل: وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. القائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ما بعد، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala mai girma ɗaukaka, da cikin ikonsa da yaddansa da ganin damansa da ƙadartawansa ƙadar muna raye a wannan lokaci mai tarin albarka a cikin 'yan uwa masu darajoja masu albarkoka a wannan shafi na masoyan Sarki Zaki MKK, wanda kamar yadda masu kallo, Muhammad Isa, barka da zuwa. Muna masu kallo masu saurare sun ga title ɗinmu shine a raddi da kuma tabbatar da jahilcin Musa Yusuf Asadu, wanda ake ce masa Asadu Izala. Duk da ma izalan ba su yadda cewa Asadu ba ne a tafiyarsu, amma ya ɗauka ya sa wa kansa wai shi Asadus Sunnah, wanda cewa kai Asadus Sunnah ne a musulunci a bid'a ne ma kwata-kwata babu shi. Manzon sallama bai faɗa ba, kuma bai taɓa faɗa ba, kuma bai ce wani ya faɗa ba. A ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa akwai wasu mutane wanda za su fito ƙarshen zamani, ya karjuna dajjaluna kazzabuna yuhaddisukum min al-ahadith ma lam tasma'u antum wala aba'ukum iyyakum wa iyyahum la yadnukum la yaftunakum. To suna daga ciki shi man Musa a laye dage ya yi maganganu da yawa, wanda zan play ɗin maganganunsa in taro su gaba ɗaya sai a bashi amsa wanda ya shafi kitabu wa sunna da kuma maganganun Ibn Taymiyyah al-Harrani da kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya, daidai da abin da Maulana Sheikh Muhammad al-Haris radiyallahu anhu ya faɗa da kuma abin da ya girmi wannan ma magana. Yaro magani na gonan yaro amma bai sani ba.
Sa'annan kuma kafin mu shiga cikin karatun, ina so mu sani Musa Yusuf na masa jan kunne. Malam Musa na ja masa kunne da yawa. Na yi na bashi kusan kwana 3 ina jiran ya fito mu zauna da shi. Ya ƙi. Na sake yin magana masa, na ce kira na ƙarshe kenan, idan bai amince ba, insha Allahu zan hau kansa, zan murje shi da aya da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nuna wa duniya cewa asharari ne. Ma'anan asharari a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shiraru ibadullahi, asharan bayan Allah suna da maratib guda uku: almasha'una bin namima, almufariquna bainal ahibba, alba'una lil bur'a'i al'aiba. Masu nema marasa laifi laifi, masu yawon yaɗa annamimanci, masu raba tsakanin masoya. Ina ganin dai gaskiya bai da sana'a ne, bai da aikin yi. Da yana da sana'a, da ya kama abin da yake na sana'arsa da ya fi masa. Nan ina so in san da yan uwa cewa Malam Musa Yusuf Asadul Izala ba zai taɓa daina zagin 'yan ɗariƙa ba, kuma ya nemi manya-manyan malamai mashahurai a su yi yayi rashin kunya irin wannan. Ba zai iya dainawa ba saboda hanyar cin abincinsa ne, saboda sana'arsa ce. Ba shi da wani aiki banda cin mutuncin mutane, aibanta mutane, bai san komai ba. Ni na san jahili ne, kuma ku ma kun san jahili ne. Kawai dai a shigan burtu yawa addini ya masa shigan shantin kadangare ne, ya shiga tana ya fita tana, wanda duk wanda yake da nasaba da ilimi ya san jahili ne. Ko ayan Qur'ani ba iya jawowa daidai, balantana hadisin manzala sallama, balantana ya karanta larabci daidai, ko kuma ya karanta littafi ba wasali kaga ya karanta daidai. Yana wahala saboda jahilci, bai san wannan ba. A mu sani, na faɗa baya cewa mu a yanzu, a yin halin da muke ciki yanzu, muna neman haɗin kan musulmi ne. Kar wani ya yi zaton cewa a'a muna raddi muna kaza, muna neman haɗin kan musulmai ne. Amma ba zai yiwu kamar wannan yaro, dan ni yaro ne a gurina saboda bai girme ni ba, laye ɗage ya sani jahili ne, kuma ya bai mu ƙyale mu zuba ido yana cin mutuncin shehunanmu, yana ƙaryata su, don inda saƙonsa ya kai za a ɗauka an yi shiru. To ina ganin haka ne, amma dai jullin mutane sun san maƙaryaci ne, mai neman ta'assubanci ne, kuma dasisa yake so ya dasa wa mutane, dasi yake yi. Amma ba komai, insha Allah yau za mu tabbatar jahilcinsa na mu shafa kansa, sai mu rufe babin kallonsa, saboda a matsayin da muke a yanzu mu muna neman ya za a yi musulmai su dawo hayyacinsu ne, su fuskanci abin da ke fuskantar su. Na farko, Malam Musa, Ibn Taymiyyah Harrani ya yi magana, ya baka shawara da yawa, ka ƙibi, amma kuma zan karanta don mutane su amfana, don mutane su amfana. Majal akan manzon Allah Annabi Muhammadu ba abun wasa ba ne. Kai jahili, gafara nan jahili, ba za ka iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce tunanin mutum. Inda mutum yayi tunanin matsayin manzon Allah sallama, to manzon sallama ya fici wannan gurin, yayi nesa da nan. Amma dai bari mu kunna Malam Musa Yusuf yayi magana, Shehu Malar su yi magana, sai mu ɗauko kitabu wa suna mu warware, mu haska wa duniya jahilcinsa kafin mu buɗe namban waya. Ga namban waya nan nasa, kar mutum ya kira, ya kira WhatsApp kawai. Sa'an nan kuma kar mutum ya kira sai mun buɗe lokacin kira, dan manzan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan abu na ƙarshe shine, na kira Malam Musa Yusuf ya ke ɗauki wayana, na kira, na kira, na kira, ya ke ɗauke, saboda yana amfani da Truecaller, ya san ni na san shi, tsakanin da shi kowa ya san kowa. Sa'annan ya san karanmu da shi babu daɗi, saboda tabbatar maka jahili ne. Akwai lokacin da ke program a shafin Sarki Zaki, na kira waya, sai na haɗa larabci, sai na ce masa ayan Ƙur'ani ne, ya dinga ne makasa da ke jahilci ne, jahili ne, bai yi karatun, ya tsaya karatun Allah bai tsaya ya yi da kyau ba a gidansu Malam Mai Barota na Kaduna, gidansu yayin su Malam Mujitaba Mai Barota. So bai tsaya yayi karatun a wurin ba, har aka sa mai suna La Ya Ɗage ko ka san na san ka. Sai nake gaya masa Na ja haɗa masa larabci, sai ce masa aya ne, ya dinga nema a kwamfuta bai gani ba, ya dinga nema, wai shi wannan ayan bai gano inda take ba, kaza kaza. Kaga jahilci ne, jahilci ne. Saboda haka mun riga mun raina ka ne, an raina maka yau, an san baka da karatu. Saboda mu sun sa da san shuhura da san a kula shi, shi ya sa kaga yanzu duka mun fita harkansa, duk ya yi tawo kansa ba a kula shi, an bar shi da yara ƙanana, an bar shi da yara ƙanana. Amma kuma wannan kam yau an kai matsayin da lalle ya kamata ya taɓa ka, saboda yan uwa suna ta kira na, a turo mun kace kaza, a turo mun kace kaza. To amma ya kamata a nuna wa duniya jahilcinka. Wannan shine. A na kira shi bai ɗauki waya na ba, na kira shi, na kira shi yake ɗauki waya, saboda ya ga namba, ya ga sunan, saboda ɗauka ba. Kuma ya ji ne na ce zan neme shi a waya ko mu zauna da shi, ni na ba shi ƙofa mu je Kaduna mu zauna yaƙi. To amma ba komai. Manzala sallama dama ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga abu mara kyau to ya kawar da abun da hannunsa, falamsa fi bilisanihi, idan ba zai iya ba ya kawar da shi da harcensa, falamsa fi qalbihi, idan ba zai iya ba ya kawar da shi, ya ƙi abin a zuciyansa. Ƙin abun a zuciya shine raunin imani. A to bari mu kunna shi, saboda da abin da nake so muna son mu yi shi da evidence ne. Wannan shine Musa. Bismillah Musa.
Wannan kwana-kwanan nan fa wanda suke bibiyar karatuttukan mu, wannan mutumin na Jos, ai a karatun Khalid bin Walid ba mun daddanna muryarsa ba, to ai yayi wata kato baraban da wannan. Kun ga wanda suka bibiye ni, yazo ya faɗa cewa da a karatunsa bai gano ba, sai daga baya ya gano cewa duk wata sifa ta suna na Allah ya arawa annabi, amma ɗaya ne kawai bai ara ba. Daga baya ya gano Allah ya arawa annabi wannan sunan. Duk wani suna da ka sani, huwa Allahu la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, har zuwa ƙarshe. Ya ce du to sai lafzul jalala Allahu, ya ce to shine daga baya ya gano wannan sunan ma na lafzul jalala shi ma Allah ya arawa annabi wannan sunan.
Sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a wajen duk wanda na kara.
A kun ji abin da ya faɗa ko? To a ƙa'idan adalci bari ku ji abin da Shehu Malar ɗin ya faɗa. Sa'annan ku tabbata cewa jahili ne. Ya ce wai a Jawahir Ma'ani, ga Jawahir Ma'ani nan, wai a Jawahir Ma'ani ya gani. Wai a nan Shehu Malar sun ke karatu. Kaga bai ma san me ake karantawa ba, bai sani ba, kawai saboda ya ga yanzu ana Jawahir Ma'ani ne. To wannan karatun ba na yanzu bane. In gaya maka Musa, karatun Shifa ne. Ga Shifa nan, karatun Shifa ne. A karatun Shifa ne, kuma ana magana ne akan majal ɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Majal ɗin manzan Allah ne. Majal ɗin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka babu dalilin da wani zai kawo wani abu. An fahimta ko? A bari Maulana ya magana ku ji abin da Shehu Maulana sai faɗa, sa'annan mu bi shi ya faɗi kaita kaita thumma kaita, sa'annan mu danne shi da aya da hadisi.
Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya bawa annabi sunansa Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya bada aron sunansa Allah.
Ake iya ce ma Allah Allahu, shi ma annabi ana iya ce masa me? Allahu. Wannan shine karatun da ya gano. Eh, kuma yace cikin kwanan nan ya gano wannan karatun ƙarƙashin ayan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, da kuma a innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, da kuma qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Yace wai Allah ya arawa annabi wannan sunan da lafzul jalala.
Anan na farko yayi ƙarya, ya ce karsa malakala tujadiluka fi zawjiha. Kun ji abin da Shehu Malam sai faɗa haka ne? Babu, Shehu Malam bai faɗi wannan ba. Ɗaya ɗaya kenan. Abu na biyu, wai daman shi Malam Musa Yusuf bai san sunan Allah asma'ullahi suna da bambanci da Allah ba ne? Sunan Allah Allah ne? Sunan Allah Allah ne? Tambaya kenan, ya sani. Sunan Allah Allah ne? A'a. Allah yana da asma'u, yana da siffat ɗinsa. Allah da sunaye. Ku da kuka sama Allah ma abubuwa guda uku, asma'u was sifatu, ko Tauhidul uluhiyya, rububiyya da asma'u wa sifat. Saka sunan Allah ai ba shine Allah ba. Ka san wannan tukunna Musa, sunan Allah ba Allah ba ne. Ana kiransa ismul martabati. Ismul martabati. Ismul martabati sun Allahu ismul martabati ne. Allah tabaraka wa lillahi al-asmaul husna fad'u biha. Allah da sunaye tsarkaka, ku roƙe shi da su. Saboda daga cikin sunayen Allah akwai Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaiminu. Wannan shi malaka suna karatun Shifa ne. Shifa na Al-Qadi Iyad yana magana ne akan manzan Allah, tsuran girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu misali, in an ce Allahu sunan Allah ne, Allahu shine Allah, Allahu shine Allah suna ne, ismul martabati. Ka ji da kyau, ka san wannan. Ɗaya kenan. Abu na biyu, inda Maulana radiyallahu anhu yake cewa wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah harama. Lo ya Rasulullah, a lokacin da kai jifa ba kai kai jifan ba, waye jifan? Sai ce Allahu, Allah ne ya jifan. Wanda wannan abu ne mai matuƙar sauƙi, sai dai idan mutum jahili ne, daƙiƙi ne, balidi ne, bai sani ba. Amma tabbacin haka, bari mu nemo malamin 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 ka Ibn Taymiyyah al-Harrani ya fassara maka. Duba Al-Furqan baina awliya'ur Rahman wa awliya'ush Shaitan. Musa Yusuf, ka gane ko? A Ibn Taymiyyah ya faɗa a ƙarƙashin innal ladzina yubayyinuka innama yadullahi fawqa aydihim. Ka duba Al-Furqan, kalle shi da kyau. Al-Furqan bayna awliya'ur Rahman wa awliya'ush Shaitan, kalle shi da kyau ka ji. Ka sani magani na gona yaro amma bai sani ba. Yana magana akan awliya'ullahi, yana magana akan waliyan Allah. To ba ma maganan waliyi ba, maganan manzo Allah ake yi. Ibn Taymiyyah sai ya ce a ƙarƙashin aya in tatuba ila Allah faqad saqat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu zalika zahir. Yace wa salihul mu'minina, ya ce man kana salihan minal mu'minin wa humul mu'minuna al muttaquna awliya'ullahi wa dakhala fi zalika Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa sa'iru ahli bai'atir Ridwan allazina bay'u Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shi ma allazina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sai Ibn Taymiyyah ya ce tata shajarati wa kanu 1400 wa kulluhum fil janna kama thabata fi sahih al-Bukhari anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta shajarati. Duk mutumin da ya mubaya'a wa manzan Allah, ya baya mawa wa annabi Muhammadu a tahta shajarati, a ƙarƙashin bishiya. Wace bishiya ne? Wace bishiya ne? Lokacin da aka bai'atul Ridwan. Ka sani anan wa suka mubaya? Ibn Taymiya ya ce allazina baya'u Muhammadan, wanda suka wa annabi Muhammadu mubaya'a. Sai Allah ya ce wa ma rama innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, wanda suka maka mubaya'a ba kai suka ma ba, Allah suka mubaya'a, inji Qur'ani. To amma kuma sahabban duk duniya sun ga manzon sallama suka ma. Sai ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah a fassaran zahiri, a fassaran zahiri, a fassarar tafsirin da zahiri. Yace yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah ne akan hannayensu. Don Allah, Allah ne sa hannunsa a wurin? A fassarar na wahabiyya na makafa, fassarar wahabism almutajassimun, masu cewa Allah na da hannu, na da jiki, na da kafa, na da fuska, yana shafewa, yana ɗaukewa, yana warwarewa, yana hawa lilo, yana da awarwaro da sauransu. Wannan fassarar wahabism ne, mutajassimun. Suka ce innal ladzina inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa, hannun Allah ne akan hannayensu. To wa hannun waye? A zahiri ido da ido hannun waye? Hannun Allah ne? A hannun Annabi Muhammadu ne. To da manzon Allah sallama Allah ya ce hannun Allah ne akan hannun sahabban manzon Allah. Ibn Taymiyyah tabbatar maka hannun Annabi Muhammadu ne. Waye a kujeran? Manzon Allah ne. A kujeran manzon Allah ne. Bai ce wai manzon Allah sallama ya zama Allah ba. Musa Yusuf, ka ji tsoron Allah. Ya ce Allah ya bashi aran sunansa. Innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Jahilin banza, dan kauye, baka san komai ba, kana ta hauka, kana ta shigar da mutane, kana sa dassi, kana wulaƙanta addinin musulunci da sunan malanta. Jahilci masifa ne.
Malamai suna cewa walaysa kullu ma'lumin yuqalu walaysa kullu majhulin yunkar. Ba duk abin da mutum ya sani ba ne yake faɗa, kuma ba duk abin da mutum bai sani ba ne zai ce babu, sai ce wannan abun babu shi. Saboda ba duk abin da mutum bai sani ba ne sai ce babu wannan abun. A'a, ba haka ba ne addinin musulunci yake. Shi addinin musulunci kam a kullum yana so ne ya zama kana da wayewa na addini, ka san addinin, ba soki burutsu ba, ba kame kame ba, ba je kana yi ka ba ake so ka zama a cikin addini na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sabihi wa sallam. Saboda haka sai ya ce martaba ne, kujera. Allah ya ce wannan sunan daga cikin asma'ullahi, asma'ul martabati, Allah ya ara wa manzo Allah sallama wannan sunan da maganan Ibn Taymiyya. Kaga Ibn Taymiyya ya ce Annabi Muhammadu suka mubaya'a, ya ce la yadkhulu jannata ahadun baya'a tahta shajarati. Ka gane ko? Yace wa suka mubaya'a? Yace Annabi Muhammadu. Yace wa dakhala fihi abu zalika Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri ahli bai'atir Ridwan allazina baya'u man baya'u Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Al-Furqan bayna awliya'ur Rahman wa awliya'ush Shaytan. Ɗaya kenan, ɗaya kenan. Sannan wa suka mubaya'a? Manzon Allah. Sai Allah ya ce ba kai suka ma ba, ni suka yi ma. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Hannun Allah ne akan hannayen sahabban manzon Allah. Annabi sallallahu kuma da ya sa daura hannunsa ma sai ce ya ba wa Sayyidina Usman, wa Sayyidina Usman ne inda yana nan shi ma da yan ba, saboda kai ya sa masa dan hannunsa sallallahu alaihi wa sallama. To kuma yanzu cikin biyu ka karyata da ko ka ce ƙarya Qur'ani yake yi, ba hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, ko kuma ka ce a'a, Ibn Taymiyya ƙarya kake yi, Allah ne ya sauko, tunda Ibn Taymiyya ce yana saukowa ko a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce Allah yana saukowa ya gangaro, ya so shi ya sauko sai ya zo ya ɗaura, a'udhu billahi, astaghfirullah, astaghfirullah, ala qawlihim ala lisanihim, ya ɗaura hannunsa akan na sahabban manzan Allah. So dole ka tabbatar da ɗaya. Saboda ba wai Shehu yana nufin ka ji da kyau, na ce ka tambaye ni in gaya maka, ba sai na tuna maka asiri ba. Ni ba na son tona maka asiri ne. Kaga hanyar abincin cin abincinka ne. Idan wannan hanyar ta toshe, Musa, wallahi tallahi ka shiga uku, ka shiga uku, ka shiga uku. Ina za ka samu abin da za ka ci da iyalanka? Ina za ka samu abin da za ka dinga ci? Saboda haka ka shiga taitayinka, ka tsaya akan matsayin da kake don ka amfana kuma ka amfanar da wasu. Musa Yusuf, a wannan sai Ibn Taymiyya ya ce wa mithlu hadha al-hadith al-akhar, ya ce misali wannan hadisi na ƙarshe, inna awliya'il muttaquna ayyan kanu wa haythu kanu. Wannan yana magana ne akan waliyan Allah a duk inda suke, kuma a duk inda suke kuma a ko ina suke. Saboda haka wannan ka samu amsa na farko daga gurin babanka Ibn Taymiyyah al-Harrani. A wannan kenan. So mu je gaba. Sai kuma wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Lokacin da kai jifa ya Rasulullah, ba kai kai jifan ba, waye yi? Sai Allah ya ce walakin Allah harama, Allah ne ya jifan. Amma kuma sahabbai suna kallo, suna kallo, suna kallo. Manzo Allah sallama shi ya ibi ƙasa ya yi watsawa ka ce shahatul wujuh, duk ƙasan ya shiga fuskansu, idanunansu. Sai Allah ya ce alsan da kai jifa ya Rasulallah, ba kai kai jifan ba, Allah ne da kansa yi jifa. Ta Musa, yanzu ya za ka yi da wannan? Annabi ne ya yi jifa zahiri, duk duniyar zahiri manzon salama ne ya yi, amma kuma gashi a haƙiƙanin haƙiƙa Allah ya ce a ba kai kai ba, ni nai. Wannan abin da Shehu yake nufi radiyallahu Sheikh Muhammad al-Haris radiyallahu anhu, abin da yake nufi shine kujeran Allah ne a wurin, amma ya ce na ba wa manzan Allah. To amma in ka fasa sai ka ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Waye jifan? Allah. Manzan sallama ya zama Allah kenan. Ai Shehu Malansu bai ce Annabi Muhammadu Allah ba ne. Ƙarya kake a hirɗinka Musa, ƙarya kake wallahi. Babu inda Maulana ya ce Annabi Muhammadu ya zama Allah, da yake kawo dassi ka dasa wa Maulana radiyallahu ta'ala anhu arda. Saboda ka Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba nabin Allah ba ne, amma kuma ba a raba shi da Allah. Ƙarya kake yi. Wanda wannan na fi son Ibn Taymiyya, baban baban kakan mamanka, ya tabbatar maka da cewa Allah ba a raba su da manzan Allah. Zan baka littafi, ka je ka koma makaranta, ka je ka yi karatu, ko ka samu albarka, jahili. Abu na gaba, bari mu danna shi. Wannan duk duniya ta fahimci abin da ake nufi, abin da Maulana yake magana a kansa. Ismul martabati sunan abu, ismul martabati. Idan an ce ismul martabati kuma bai zama an ce masa Allah ba. Ba duk duniya wanda ya ce masa Allah sai kai. Kai kuma da yake jahili ne, aljahilu la yu'tabar. Malamai suna ce, ana cewa walau sakata aljahilu la saliman nas, da jahili zai yi shiru da mutane sun kuɓuta. Amma dai bari mu bar yaran ya ci gaba da kaita kaita.
Kenan yanzu yadda za a iya ce ma Allah Allahu, annabi ma ana iya ce masa Allahu.
Daga baya kenan.
A wajen shi. Wannan muka ce malamai sun ce wannan ayoyin duk a Qur'ani in kaga irin wannan inda Allah zai nassaba annabi a madadinsa a babin da'a gare shi ne, dan Qur'ani sashin shi na fassara sashi. Ya faɗa maka dama cewa man yuti'ir rasula, ai nan ba za ka ce ai Allah ya arawa annabi ba sunansa ne. Yana so ya nuna maka ne cewa shi a matsayinsa na ɗan saƙon Allah, da wanda duk ya bi shi Allah ɗin ya bi. Ba wai dan ya ɗauki wannan sunan ba ya ba manzan Allah ya cancanci wannan sunan. Kuma duk duniya a rubuce wallahi ba malamin da ya taɓa faɗa wannan magana sai shi. To ba nan rigimar take ba. Yanzu an yadda cewa a ɗauka cewa Allah ya arawa annabi sunan lafzul jalala, ana iya kiran annabi da Allahu. Sai muka ce ga Kiristoci da suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah sai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu. Duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce kafiri ne. To duk kuma wanda ya ce manzon Allah shi ma
A lakar kafar lazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam ake cewa, ba masihu. Ka tsaya a gurin ba, ba a tsayawa a gurin. Kaga jahilci, rashin sanin Qur'ani, jahilcin rashin sanin tsayawa a gaban malami ai karatu. Mai ta'alimi yana faɗa yana cewa ilimi na da maratib guda uku. Na farko a zaka'un wa hirsun wasibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tulu zamalin. Kai laysa laka irshadu Ustaz, laysa laka tulu zaman, baka zauna da malami ba, ta za ka fahimci abin da ake nufi? Saboda baka gane komai ba, kana badan badama ne, kana tsalle tsalle, kana tsoki burusu, ka shiga da ka fita nan. Yanzu a nan an ce akwai wanda ya ce ka kira Annabi Muhammadu Allah? In ka ce wa manzala salama Allahu da sunan da Allah ya ara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ina kujeran martaban ilahu, ma'ana wannan kujera ce Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, Allah yana da sunaye, ya ce ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ku kira Allah, ku kira Ar-Rahman. To Ar-Rahman din ma Allah ya ba wa manzan Allah. Kai tunda baka sani ba, jahili. Allah ya faɗa mana a Qur'ani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ar-Rahim sunan waye? Sunan Allah ne. Al-Maliku sunan waye? Al-Qudus, Al-Azizu, Al-Jabbaru, duka waɗannan sunayen Allah ne. Amma kuma sai ka ji Allah yana kira annabi Ra'ufun Rahimun, yana kiran shi Azizu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizu alaihim ma anantum harisun alaikum bil mu'minin, sai ce ra'u. Kaga mun samu ɗaya Azizu, kaga Ra'ufun, Ra'ufun Rahimun, biluna ra'ufun rahimun, duka Allah ya ba wa manzon salama. Wannan suna ne, ismul martabati ne. Suna ko baya sa mutum ya zama Allah. Babu duk duniya wanda ya faɗi wannan, duk duniya ba wanda ya faɗi wannan sai kai. Kai kuma da yake jahili ne, ba san komai ba, baka san komai ba. Saboda haka lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Shehu Malar su bana nufin Annabi Muhammadu Allah ba ne. Jama'a musulmi, ku gane, dassi ne irin na wannan yaro. Saka warshe ci gaba. Kuma wai wannan wa mara mace zama lakin Allah harama shine wai aka fassara, wai ayan ya fassaranta. Na ba ƙalubale, ka kawo inda aka fassara shaka, inda wai ayan ta fassara innal ladzina Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Ko a'a, ba shi ba. Wa mai rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi sallama ya bi Allah. To ai ba wanda ya fassara shi haka, wannan ma bai fassara shi ba, kwata kwata ba haka ke nufi ba. Yadda ke jahili ne, amma dai mu je cika ci gaba. Jahilcin ka ya bayyana dai duniya ta gani.
Ba bambanci. To ana nan sai ya matsa gaba, sai ya kawo wata, sai ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu. Sai ya ce innahu huwa, ba Allah ba ne shi, annabi shine huwa samiul basir. Sai ya ce yanzu haka nan gurin duk abin da ake a duniya annabi yana gani. Haka ya faɗa.
Ne Annabi Muhammadu ko ina yake yana ji, ko ina yake yana ji, domin siffa na ji na Ubangiji Allah ya ba manzo Allah gani. Duk yadda muke nan tangaran yana kallon mu, tangaran manzo Allah yana kallon mu, ba ɓoye ba, saboda wa huwa samiu wa huwa al-basiru. To a nan ne fa rikici da ce to ana neman a mai da shi Allah.
Idan duk abin da ake a sama ko ƙasa, yanzu zaman nan da muka yi, ai ba Yanzu a nan
Bari ku saurare shi kafin ba da amsa. Kun ji abin da ya faɗa ba? Ya ce manzala sallama shine as-sami'u, shine al-basiru. Sai ya ce duka wannan Allah ya ba wa manzala sallama zai asare bi abdi min al-masjid ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina wa samiul basir. Sai ya ce innahu hu, babu innahu hu a cikin ayan. Saboda haka linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ka gane dan Allah Musa, Qur'anin baka ja shi da kyau ba. Shin wallah ya ja maka Qur'anin, ka bi shi, ka biye abin da ya ja maka, ga biyewa kuma aka kana criticizing. What's wrong with this illiterate person, please? Wannan jahilci ne. Ni na kai in ce maka kai jahili ne saboda ka sani, na san ka, kowa ya san kowa. Saboda idan wasu ba su gane haka ba, ni na sani, kuma kai ka san kai jahili ne a gabanmu. Wannan shine. Wallahi ba alfahari muke ba. Addu'a bismillah bi ni'mati shukran. Zan kawo nassin hadisin manzalla sallama inda Allah ya ɗauki as-sami'u al-basiru ya bawa Annabi Muhammadu. Jahilin banza, dan kauye kawai, baka san komai, baka san komai ba, jahili kawai. Ka je kawai ka sha kununka kawai, ka hada ka sha kununka kawai, ka zo ka hauka ita mutane hauka. Ina jin ka Musa, ci gaba.
Bai kallon abin da muke ko akwai mai wannan shakka? To sai ce wannan sifar Allah ya arawa annabi, yadda Allah yake innahu huwas samiul basir, to haka ma manzon Allah yake innahu huwas samiul basir. Kaga yanzu a nan gurin mai bambancin Allah da manzon Allah? Babu. Sannan ya matsa gaba sai ya ce
Kafin ka matsa, bari in baka amsa, kuma in sa baban malamin kakan babanka Ibn Taymiyyah al-Harrani ya baka amsa. Ka ji da kyau. Al-Furqan bayna awliya ar-Rahman wa awliya shaytan. Ka ji wannan da kyau kai jahili. Hassan, malamai suna cewa a ƙaramin sani ƙuƙumi. Ƙarƙashin hadisin manzala Ibn Taymiyyah ya kawo, yana magana akan auliya'ullahi, yana cewa fa iza kana waliyullahi huwa al-muwafiqu al-mutabi lahu fi ma yuhibbuhu wa yardahu. Idan waliyi shine mutum mai tsoron Allah wanda ya daidai da bibiyan manzan Allah sallama da Allah da manzan Allah sallama da abin da Allah yake so da abin da manzan sallama yake so, wa yabghuduhu wa yasqutuhu, abin da Allah yake fushi da shi da abin da Allah yake baya son shi, wa ya'muru bihi wa yanha anhu, kana mu'adi liwalihi mu'adiyan lahu, kama qala ta'ala la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati. Sai kawo ce man ada awliya Allahi faqad adahu, wa man adahu faqad harabahu, falihaza qala wa man ada li waliyan faqad barazani bil maharabati. Wannan bana son ka maka wani abin da yake wani wajen littafin Ibn Taymiyyah, saboda kana ƙaryata Ibn Taymiyyah a aqidanka ka zama kafiri mutlaqan, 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 ka zama cikakken dan ƙareren kafiri a masabanka. Ibn Taymiyyah ya ce faman ada awliya Allahi, Duk wanda ya gaba da waliyan Allah, da Allah su waye waliyai? Qur'ani ya gaya mana waliyan Allah, allazina ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Duk duniya akwai wanda ya kai annabi imani wa kanu yattaqun, kuma akwai wanda ya kai manzon sallama tsoron Allah? Duk duniya babu. To tunda duk duniya babu, manzon sallama menene? Awliya Allah, min awliya, huwa sayyidul awliya illahi, shine shugaban dukkan waliyai gaba ɗaya, dukkan wani mai tsoron Allah manzon sallama mai gidansa ne. Ko kuma ban sani ba, ko za ka bi ɗan uwanka Zulkhuwaisari wanda yake cewa manzo Allah sallallahu Zulkhuwaisira ko wanda yake cewa manzo Allah sallama ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Manzo sallama baya tsoron Allah. I'dil, kai adalci, ko wanda hadisin Imam Muslim ya rawaita, ko wanda kowa ya san wannan hadisin, wanda ya zo dangalalen sutura, wanda dogon hadisi ne wanda kowa ya san shi, na sha muna karanta shi, duk duniya sun sani. Saboda haka a manzala sallama ya ce faqad adahu, a Ibn Taymiyya ya ce faqad adahu, duk wanda ya gaba da waliyin Allah, duk wanda ya gaba da waliyin Allah ya yi gaba da Allah. To waliyin ya zama Allah kenan? Ya zama Allah, waliyi ya zama Allah? Ka jin da kyau, wa man adahu, duk wanda ya gaba da wannan waliyin ya gaba da Allah. Faqad harabahu, duk wanda ya gaba da yana son ya yaƙi Allah. Duk wanda ya gaba da waliyin Allah yana son gaba da Allah ne, ya yaƙan Allah. Fali haza qala, ya ce saboda wannan Ibnu Taymiyya ya ce Allah ya ce, wa man manzala sallama ya ce Allah ya faɗa, wa man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina, fakad barazani bil maharabati, ya fito, yayi fito na fito mu yaƙi ni da shi, na gayyace shi kana bashi mu yaƙi. To wannan waliyin ya zama Allah kenan? Tunda sam'uhu din ga can hadisin Abu Huraira yana faɗa, yana cewa duk mutumin da ya fardanta farilla, ya cika farillai, ya zo da nafilfili ya cika su, sai ce to idan ya roƙe ni abu zan biya masa, idan ya tambaye ni zan bashi. Sai ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru biha. Sam'u wal basar, wa ya zama Allah? Ya zama jinsa, ya zama ganinsa. Waliyi wai shugaban waliyai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka san matsalar shine shi alfaza yana cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu wa kasasa insal kan birwa jinnahum ay nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u. Kamar manzo sallama ba a yi ba. Musa, ka koma makaranta dan Allah. Wannan daga bakin baban malaminka Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tabbatar maka cewa duk wanda ya taba waliyin Allah to yayi yaƙi da Allah tabaraka ta'ala. Ko manzo sallama ya tabbatar maka da cewa Allah ya faɗa hadisi ingantacce wanda duk duniya ta yarda da hadisi, duk duniya ta yarda da wannan hadisi, hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah sallama ya ce Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce Allah zai zama jinka, ya zama ganinka, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basaruhu allazi yubsiru bihi. Ko ka koma makaranta don Allah, saboda na fi son in kawo maka Ibn Taymiyyah saboda ka yi haƙuri a ka bi, dan dole ne in aka fa maka da Ibn Taymiyyah dole ka bi, ko kana so ko baka so. Li halaka man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wannan kadai, wannan hadisin kadai ya ishe ka. Wannan hadisai guda biyu sun ishe ka. A wannan lafazin wa man adali waliyan faqad barazani bil maharabati, ka duba Imam Tabari ya rawaita hadisin Anas bin Malik wa min hadisi Abi Umamata, da hadisan Abu Umama, wa kad taqaddama al-kalamu ala ma fihima. Ibn Taymiyyah ya ce maganganu sun gabata akan wa'annan, wanda malamin almajirin Ibn Taymiyyah da yayi talqinin wannan littafin ya taro shi yake faɗan wannan magana. Saboda haka na gama da wannan gefen. Saboda haka in ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama ka ajiye wa Ibn Taymiyyah kayansa. Bari mu kunna shi ya ci gaba da al'arshi kuma. Jahilci musifa ne jama'a musulmi, wallahi mu tsaya mu yi karatu kafin idan malamai suka yi magana mu ce za mu fassara maganansu ko za mu tunkare su, saboda su malamai malamai ne suke gane maganansu ba jahilai ba. Idan mutum jahili ne To akwai jahilin ma kala biyu ne fa, akwai jahilun basit, akwai jahilun muraqqab. Jahilun basit ya fi sauƙi saboda jahili ne ya yadda shi jahili ne. Amma a jahilul muraqqab jahili ne shi bai dama shi bai ma yadda shi jahili ba ne, balantana je neman ilimi, irin su Malam Musa Yusuf kenan. Wallahi tallahi jahili ne, amma babban damuwa shine girman kai da kuma wauta, rashin gane cewa shi jahili ne, shi yasa da ya tafi makaranta. Saboda haka bari mu kunna shi sai Ibn Taymiyyah ba shi amsa.
Da kake karantawa Qur'ani ba fa Allah ba ne fa, manzan Allah ne fa.
To kaga abin da Shehu Jaji ce kenan, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya ce sifatu li Rasulillahi, ya ce wannan manzo Allah ne, sifatu li Rasulillahi, manzo Allah ne.
Fa shine Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ya ƙara matsawa gaba ya ce kai, rigimar da aka yi ta yi kwanan nan ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Bari mu baka amsa kafin mu je iyaka na abudu iyaka nasta'in din. A Shehu Tijjani, kaga wannan wancan karatun shifa ne duka biyu ɗin can, in wayar da kai ka zama wayayye, kar ka zama soko, ka zama wayayye. Wancan karatun shifa ne wancan guda biyu ɗin. Kaga ana magana ne akan manzon sallama. Sa'annan wannan kuma na yanzu da ka gani ji yanzu ana magana a Rahman alal arshi stawa ɗin nan, magana ne ake na malaman duniyar musulunci. Shehu Tijjani yake magana. Idan Shehu Tijjani kuma yana magana, to ba kowane karabutu ba ne, ba kowane tarkace da kwata da shirme da hauka suke saurara ba, in ji babanka Ibn Taymiyya. Zan kawo maka. Amma wannan siffa na Ar-Rahman alal arshistawa ɗin nan da ake ta manganu akai, na wanda Shehu Ibrahim yake cewa zala aqdamul mufassirin, ko ba ma shi ba, Shehu Tijjani ya magana akai. Saboda kafin mu kai nan, barin tabbatar maka da cewa duk inda haƙƙin Allah yake, haƙƙin Annabi Muhammad yana wurin. Duk inda haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah alazumce suke, suna tare ne. Duk inda Allah yake, manzo sallama na wurin. Duk haƙƙin Allah suna tafiya ne da na manzo Allah. Wannan arhamar Allah shistawa ɗin nan haƙƙin Allah ne ko? To suna tare da manzo Allah. Kujeran manzo Allah ne, kujeran Annabi Muhammadu ne. Barin ƙara maka, kulillahu malikal mulki tutul mulka man tasha, wannan ma mulku din na manzo Allah ne. Barin faɗa maka abin da ma Shehu bai faɗa ba. Ni na gaya maka cewa kullahu malikal mulki tutul mulka man tasha har zuwa ƙarshen ayan wanda Allah ya ce limanil mulku yawm din ran tashin kiyama lillahi wahidul qahar. To manzo sallama shine zai tasrifin aikin mulkin gaba. Duk abin da za a zantar annabi ne zai yi, annabi ne zai yi. Duk abin da za a yi a wurin manzo sallama ne zai yi, sallallahu alaihi wa sallama. Da yake kai jahili ne, takwali ne, ba komai ba ne abin da aka sani ake faɗa ba, kuma duk abin da ba sani ba ne sai a ce babu shi. Musa Yusuf, ka kiyaye, zaki ne a gaban ka. Wannan menene? Ibn Taymiyyah ne, as-sarimul maslul ala shatimir rasul, zararran takobi akan wanda suke sakin baki akan manzan Allah. Ibn Taymiyyah, da Allah ka ba mu wannan yaro amsa akan haƙƙin Allah da na manzan Allah a cikin asarar maslul. Man azar sallama faqad azallah. Ibn Taymiyyah babi na musamman yayi a sama, ya ce man azallah azar rasulullah sallama, dole ya cutar manzan sallama, faqad azallah, ya cutar da Allah ne. Sai gangaro sai ce haqqullahi wa haqqu rasulullahi mutalazima ne, haƙƙin Allah da na manzan sallama suna lazimtan juna. Kalla da kyau ka gani, buɗe ma ka ga littafin, ka gani da kyau, gashi nan mutum ya gani da kyau, na sa ana gani yanzu. Haƙƙun layi wa haƙƙun sallama mutalazima ne. Na so kowa ya gani fa, a tabbatar yaron fa jahili ne ba, bai san abu a gidansu ba. Ka gani, haƙƙun layi wa haƙƙun sallama mutalazima ne. Barin karanta. Ibn Taymiyyah ya ce wa fi haza wa ghairihi bayanun litalazumi haqqain. Yace a cikin wannan da wani wannan bayan ne wanda yake cewa lazimtan haƙƙin Allah da na manzon sallama, wa anna jihatu hurmatullahi, ya ce alfarman Allah wa rasulullahi jihatun wahida, da alfarman sallama yanki ɗaya ne. Alfarman Allah da na manzon Allah abu ɗaya ne, abu ɗaya ne Ibn Taymiyyah. Fa man aza rasulullah faqad aza Allah, duk wanda ya cutar da Nabi sallama ya cutar da Allah. Yana magana ne akan manzon Allah. Ka ji kai sani, ka gangaro ƙasa. Ibn Taymiyyah ya ce bana son kawai in ba da point ɗin duniya ta gane cewa jahili ne, duk abin da na bayar ka je ka duba shafi na 40 daidai a bugunawa, a buguna, a bugunawa. A Maktabatu Safa, Maktabatu Safa, Maktabatu Safa, a Maktabatu Safa a bugun nawa abinda ya zo a shafi na 40 daidai yana cewa kula kursu salmatu lazima ne, haƙƙin Allah da musulma abu ɗaya ne. To abin da Shehu Malam ya faɗa shine wannan abun kujeran Annabi Muhammadu ne, kujeran wa manzon Allah ne. Ar-Rahmanu alal arshi wace kujeran manzan Allah ne. In ya zama kujeran manzan Allah sallama, sai aka ce manzan sallama ne akan kujeran na zaune. Ko da yake Ibn Taymiyyah ma ya faɗa can ko yana cewa ka duba a wannan littafin na yake ne, ina ganin ban fito da shi ba, ban fito da shi ba, na cikin library nan, dan gurin karatu ne kai, gurin dan hutawa. Ba Kitabul Arsh, bayan Kitabul Arsh ma akwai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin ya kwanta mun, amma in littafin ya zo ga Majmu'ul Fatawa ma ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ran tashin kiyama idan ya zauna akan al'arshi yana matsawa manzon Allah sallama ya zauna a gefe a kusa da Allah, wanda wannan kowa ya sani, Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Saboda haka haƙƙin Allah ne da manzon Allah, in ji babanka Ibn Taymiyyah ma ya ce zaman kujerar nasu ma ɗaya ne na zaman zama, tunda hukunci Allah na da mazaunai ma na zama. Astaghfirullah, astaghfirullah, a'udhu billah. Wannan ya ishi wannan yaron ma, bar bashi anan kawai. Mu je ka faɗi gaba sannan in taɓa ka. Ibn Taymiyyah, ka Ibn Taymiyyah sanu kai fama, kai fama da yaranka, yana can kuna ja mashi jangwangwan. Ba Musa ka ba a hankali, ba giran giran ba, taimai jahilci masifa ne.
Yace a iyaka na abudu wa iyaka nasta'in annabi ne, mutane ba su gane ba ne.
Masu ihu iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, iyaka na abudin shi kansa labulin Annabi Muhammadin ne.
Shine iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya ƙara matsawa gaba sai ya ce gaba ɗaya qul huwallahu ahad, ya ce ba ma Allah kake nuna ba.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Akwai abin da ya kira hisabul jumal. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ba iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shine tsuran abin da ake nufi ba. Cewa abdu na'budu, anan kana cire wannan nunun din, abdu ne. Waye abdun? Manzala huwa haqiqatu Abdullahi, shine abin da ake nufi. Kujeran manzala sallama shine asalin Abdullahi. Innahu lamma qama Abdullahi, manzala shine cikakken bawan Allah. Abin da ake nufi kenan, ba ana nufin wai a'a annabin ake bautawa ba. Idan ma ka ce a sallah ne bauta ake yi wa Allah tabaraka ta'ala, sai ga sallan gaba ɗaya kana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka shigo masallaci, bismillahi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Da wa kai magana? Da manzo Allah. Kuma masallaci Qur'ani ya gaya mana innal masajid lillahi fala tad'u ma la ahadan. Masallaci na Allah ne, ba a kiran kowa a ciki sai Allah. Sai ka zo kana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah. Wace ya kira sunan manzo Allah? Ai sai ka cire, tunda ba a kira annabi, in annabi wani Allah ne. Ma'ana haƙƙin Allah da sallama ana rabawa. Ma'ana kenan kafin ka fara cewa ka ƙara fasarawa kuma again, Allah da manzo Allah ba sa rabuwa, abinda shehu yake nufi kenan. Saboda haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kujeran manzo Allah sallama ne a wurin. Shine magana da ake yi, shine magana, ba wai a'a annabin bane sallallahu alaihi wasallama shine ake yi wa bautan. Amma in ka shiga cikin bautan kuma sai ka ga da manzo Allah kake magana, da manzo Allah yake magana. Ka tada iqama, gama tada iqama, sai ka ji kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Manzo sallama ya gaya mana, wanda zai zo ya faɗa sai ya ɓata hadisin, sai ya ɓata ayan, sai in gyara masa kafin mu zo gurin. Saboda haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana neman taimakon manzo Allah. Wannan duk duniya ta sani. Kai ma kun yi rikici da Dr. Jaki tsakaninka da shi akan wannan mas'ala, kun yi rikici. Saboda haka har mai gemu a makogoro da ya ga an kama Dr. Jaki saboda mugun matsoraci ne, shi ma sai fito, eh wallahi fa mu shiga hankalinmu, manzo sallallahu abun wasa bane, wasu ma sun kuma san ayya ayya ayya, ai kai amai kalashi. Sarka Musa Yusufu, ka tsaya a matsayin ka tambaye mu, mu ne almajiran Shehu Malarasu, mu ne kuma almajiran Tijjaniya, mu ne almajiran Shehu Ibrahim, mu ne yan faida. Saboda ka tambaye mu za mu gaya maka ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim.
Allah ka shirya ni hanya madaidaiciya ko siratal ladzina an'amta alaihim, tafarki wanda ka yarda da su, an'amta alaihim. Su waye? Waye shugaban da Allah ya yarda da su? Annabi Muhammadu ne. Gairin maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai karanta sura, sai ka zo ta sai ka ce attahiyatu lillahi. Kar ka manta da hadisin almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Sai ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, adaybat salatu lillahi. Sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ka ce assalamu ala allahi mana, tunda Allah kake sha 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 kawai jahili. Bari mu bar wasu hujjojin saboda kila Musan ya kira, in ya ji abin ya cije shi kila ya kira, sai mu murje shi. Bari mu bar shi kafa dalilansa na kuma ya ɓata dalilan.
Annabi take nuna.
Amma qul huwallahu ahadun, Annabi Muhammad ke.
Kun fahimci tabargaza? To shine na ɗauko muryar ɗan anti sai na kunna. Shi kuma ya ce kul huwallahu ahad tana nuni.
Bai. A ka tsaya kaji wai qul huwallahu ahad. Shehu radiyallahu anhu ce yana nuna maka kujerar manzala ne. Me ma'anan manzala yake nunawa? Akwai irin Annabi Muhammadu, akwai da tauhidi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suratul Ikhlas ne, suratul Ikhlas suran kadai ta Allah ko? Sai ka ce qul huwallahu ahad, ka gaya masu Ubangiji shi ɗaya ne. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kujerarsa shi ɗaya ne. Tauhidin gaskata maganan waye? Gaskata maganan manzala ne. Ga Allah manzon sallama farko abin da ya zo ya ce ka gaya wa mutane musulunci shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Musulunci shine ka shaida Allah ɗaya ne shi kadai. Sai Allah ya tabbatar ce qul huwallahu ahad, ka gaya masu Allah ɗaya ne. Wa ake gaskatawa, ake tabbatarwa kujerarsa? Manzo Allah. Manzo Allah. Qul huwallahu ahad. Ahadu ɗin nan, ahadu ɗin nan sunan Allah ne, ahadu kuma sunan manzo Allah ne, sunan manzo Allah ne. Ka duba sunayen manzo Allah, ka duba sunayen manzo sallama guda 211 ko 201. Ka duba ka gani a ciki akwai ahadu, ahidu, akwai ahidu manzala ne, ahadu manzala ne. To ka gaya mun in baka yadda ba to shikenan tambaya da Allah, a cikin annabawa ko a cikin halitta gaba ɗaya akwai irin Annabi Muhammadu? Babu irin manzan Allah, babu. To tunda babu, to ka yadda manzan salama a kujerarsa ahadun ne, shi ɗaya ne, shi ɗaya ne. Ba ana nufin Annabi Muhammadu Allah ba ne. Kana cewa da rashin kunya da rashin hankali wai ka ɗauko ɗan anti ka haɗa ɗan anti bai cewa manzan Aisha, kuma ba an ce wasu ma sun ce ba ɗan anti ba ne, saboda bincike ya kai a wannan lokacin. Kuma abun mamaki, dukkan maganganun kafirci da ake yi sai a dangana da 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi a bakin 'yan izala ake ji. Na rantse da zatin Allah su suke fara fitowa da shi. Suwa suke sponsor ɗinsu? Ko in ce a bakin wahabiyawa ba 'yan izala ba, a bakin masu aƙidan wahabiyya su ne suke fitar da shi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda ɗan anti ba manzan Allah yake magana ba, ana magana akan manzan Allah ne. Ka ji wannan.
A in za ku iya tuna akwai waƙar da aka yi, Shehu baka haifa ba haihuwa ka me. Shi yasa na ce muku nihayatul mataf ɗin can za a tafi.
Kul wallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta ma. Yawa in kai musu kuma ba gaba zan ba wai gaba zan yi ba in kira Shehu Tijjani ko in kira Annabi Muhammadu ko in kira Allah, a'a. Sai dai ce maka to tana ma sai dai ce maka to tana ma.
Amma kaga yanzu duk sun ja baki sun yi shiru.
A kaga ɗan anti makareci ne, mu ba mu ji da shi ba, saboda ya ce wai almajirin Shehu Malam Harisu sun yi muƙabala da ɗan anti, yake cewa wai malaminsa ya yi wusuli a duka cikin muƙabalan da Malam Aminu wanda 17 suka yi ɗan anti. Duka cikin maganan bai kira Malam Aminu wanda 17, bai kira sunan Shehu Malam Harisu ko ƙwaya ɗaya ba, ko sau ɗaya bai kira sunansa ba har ya gama karatu, har ya gama karatun. Saboda ka kayi ƙarya. Saboda ka Malam Aminu da 17 bai kira shi Maulana Sheikh Mahmud Haris a cikin karatun ba, ya ce shi almajirinsa ne, ba inda ya faɗi wannan magana. Eh lallai Malam Aminu 17 almajirin Shehu ne, na sani, amma bai faɗa a cikin muƙabalan ba. Kai kuma muƙabalan kace sun faɗa da ɗan anti, ƙarya kake yi, ƙarya kake Musa. Saboda haka maganar ɗan anti baraka ta faɗa shi da magana Maulana Shehu Maulana sallallahu anhu ba. Shehu Maulana su littafi karantawa, ɗan anti kuma yana magana ne na hauka, na mahaukata, Na marasa hankali, amma kuma Ibn Taymiyya zai baka amsa, ka saurara ka ji Musa.
Shikenan kawai. Yanzu suna yin wannan, kuma ka gane da suka tashi sai suka shi wancan sun ce ɗan ɗariƙa ne, ɗan haƙiƙa ne, ɗan anci. An gane? To shine na ce a bambanta mu me bambancin ɗan anci da wancan Malam Harisu na Jos.
Yanzu zaka ci bambanci.
Duk tafiya ɗaya ne.
Ai tambaya.
Yawo su ne suke yawo da hankalin mutane, saboda waɗannan 'yan ɗariƙun da dama daga cikinsu na gansu sun je sun kai wa shi Malam Harisu na Jos ziyara kafin wannan lokacin.
Wato hasada, haushi ya kashe ka da aka mai ziyara, to sai dai ka mutu. A hasidu maulana mut ina yi shaka an kadu mai mahashu malarasu hasada, sai dai ka mutu, rayuwanka a cikin kunci da kaskanci da wulakanci zai kare. Shehu malarasu ba sa'an malamin malamin ka ba ne, ba sa'an malamin malamin ka ba ne, ballantana ya zama sa'anka. Saboda ka kai tambaya kuma ka bada amsa da kanka, wannan jahilci ne. Barin baka amsan abin da ka tambaya da ka ce a bambanta maka tsakanin maganan Shehu Malarisu da maganan ɗan anti. Bari a bambanta maka bambanci daga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya, a fasalin da ya mata fasali Faslul Fana, sifili na 16, shafi na 402. Ibn Taymiyya ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'i, qad yaqulu, haƙiƙa yana cewa anal haqqu, ni ne Allah. Kaga ɓangaren su dan anti kenan. Ibn Taymiyya ne ɓangaren sa, shi da Ibn Taymiyya ne suke wannan suke magana. Aw subhani, ko tsarki ya tabbata gare ni, ni Ibn Taymiyya. Aw ma fil jubbati illa Allah, mun ce babu komai a bayan wannan ginin sai Allah, babu komai a ɗakin nan bayan ɗakin nan sai Allah, babu komai a hijab bayan hijabin can sai Allah. Yace izan fana bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an mawjudihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa ma'rifati an irfanihi, kama yahkuna anna rajulan kana mushtaghilan mustagriqan fi mahabbatin akhar, فوقع المحبوب في اليم فألقى الآخر نفسه خلفه فقال ما الذي أوقعك خلفي؟ فقال جبت بك أني فظننت إنك أني. إن ابن تيمية. To kaga Ibn Taymiyya ga muhallin da yake magana shi da ɗan anti ne, bambancin su shi Ibn Taymiyya, Ibn dan anti ya fassaranta maka Ibn Taymiyya abinda Ibn Taymiyya ya faɗa ne, wanda Ibn Taymiyya ya kawo misalin cewa wani bawan Allah yana cewa yana da muridinsa, masoyinsa, yana cewa kama ya kuna anna rajulan, kamar da ake hakaitowa lalle wani mutum kana mustagariqan fi mahabbati akhar, ya nitse a cikin soyayyan waninsa, fawaqa al mahbub fil yammi, sai abun shehin nasa abin da yake so din sai ya fada a cikin teku, fa alqal akhar nafsahu khalfahu, sai wanda yake so din ya bi shi cikin ruwan ya fada cikin wannan teku din, fa qala mallazi auqa'aka khalfi, sai masoyin nasa yake cewa me yasa ka biyo ni, me yasa ka fado a bayana? Faƙala, sai shi almajirin nasa in ji mutum yake cewa giftu bika, ya ce na ɓuya a cikinka, na ƙare a kai, na ɓuya a cikinka, in ji Ibn Taymiyya. Bika ya ce anni, ni na ƙare a cikinka, ya ce fa zanantu, sai na ɗauka innaka anni, ni kai ne, kai ni ne. Magana ɗan anti kenan can da Ibn Taymiyya da ɗan anti. Amma shi malarusu da bambanci mai yawa mai yawa. Shi Umar sai na gaya maka kujerar manzo Allah ne, shi kuma dan anti yana maka magana akan guluwi ne nashi, hulul ne dai akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma wannan ba aqidan ba ne Tijaniya, ba shi ba ne, saboda waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah, shi Annabi Isa za a kama da laifi ko kuma su wanda suka faɗa masa ya Isa anta qulta lin nasi ittakhazuni wa ummi ilahina min dunillahi, Allah zai tambaye shi a ranar tashin kiyama. Saboda an san komai, idan mu tangaran yake kallon ka muke, muna kallon ka mai jar